Kansar mafitsara ta kama Benjamin Netanyahu. To jama'a, labari da ɗumi sa. Yau da muke samun rahoton cewa wato kansar mafitsara, wacce aka fi sani da prostate cancer a turance, ta kama Benjamin Netanyahu. A wata sanarwa da wato Al Jazeera English suka fitar na cewa wato kansar mafitsara ta kama Prime Minister Yahuda Benjamin Netanyahu, wanda an yi aiki kuma an samu nasara, kamar yadda ya ce ya tabbatar ma al'umma cewa aikin ya yi nasara sosai. Ya ɓoye wato wannan bayani ne don saboda kar ya bayyana ko kuma ya tallata wato bayanin lafiyar shi ma duniya ga baki ɗaya. Kamar yadda kuka sani dai, Benjamin Netanyahu da sauran manyan mutane a duniya suna gwajin lafiyar su duk shekara-shekara. To wannan da ya biyo bayan gwajin lafiyar Benjamin Netanyahu ne na shekara-shekara, wanda aka tabbatar mashi da cewa yana da wannan cuta, wato ta kansan mafitsara. Benjamin Netanyahu ya ce ya yi ta ɓoye wannan cuta, bai gaya ma duniya ba har na tsawon wata 2, har sai yanzu da aka yi aiki kuma aka yi nasara, ya tabbatar ma al'umma cewa yanzu yana samun sauƙi kuma yana cikin ƙoshin lafiya. Al'umma dai suna cece kuce akan rashin lafiyar Benjamin Netanyahu, wanda tun a baya an sha cewa Benjamin Netanyahu ya kamu da cutar hanji, ya kamu da cutar kaza, ya kamu da cutar kaza. To amma dai wannan rahoto na wato kansar mafitsara da take damun Benjamin Netanyahu sahihin labari ne, kuma shi ya faɗa da bakin shi, kamar yadda Al Jazeera English suka ruwaito. A halin yanzu dai wato Benjamin Netanyahu yana cikin wato karɓan magani, sannan kuma ya ce ya tabbatar da cewa yana samun sauƙi kuma zai gyaru lahiya lau. To amma dai abin da muke tambaya a nan shine, duk dama duk yaƙe-yaƙen da ake yi, Benjamin Netanyahu yana can yana fama da jinya ba a sani ba. Sannan kuma duk cika bakin da yake yana cewa zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, kenan dama bai da lafiya. Kamar yadda kuka sani, duk wanda ya ga wato bidiyoyi da hotunan Benjamin Netanyahu na watanni 3 da suka gabata, tabbas ya tabbatar da cewa akwai abin da ke damun Benjamin Netanyahu, ta yanda ya koɗe ya rame, sannan za ku gan shi kullum cikin damuwa. To amma dai ba mu sani ba, shin ko wannan damuwar da muke ganin Benjamin Netanyahu tana da alaƙa da wannan cutar da yake da ita, ko kuma a ce wadda yake yi fama da ita a kwanakin nan, wato ta kansan mafitsara, ko kuma babu? A halin yanzu dai al'ummar duniya da dama kowa yana tura wato albarkacin bakin shi, yana furta abin da yake so furta akan bayanin lafiya na Benjamin Netanyahu. Wasu suna mai addu'ar samun sauƙi domin ya miƙe ci gaba da gwagwarmaya kamar yadda suke cewa, wasu kuma suna gayin wani abu saɓanin haka. To amma ku da kuke kallon wannan bidiyo a halin yanzu, daga ina kuke kallon wannan bidiyo? Sannan wace fata kuke ma Benjamin Netanyahu akan lafiyar shi da kiwon lafiyar shi da nasarar da ya ce an samu a aikin da aka mashi na wato kansan mafitsara a halin yanzu? Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya ga baki ɗaya. Ku sa mu a comment section, sannan ku ajiye sakonku na katta kwana akan kiwon lafiyar Benjamin Netanyahu da fatan da kuke mashi a sauran rayuwar ta gaba. Allah ya sa mu dace, nagode.
Tun da ake a Najeriya ba taɓa yin shugaban ƙasa mai hankali wanda ya san me yake, wanda yake da lissafi, mai ilimi kamar Bola Ahmed Tinubu ba.
Ba kya tunanin zai janyo lalata alakar ki da mabiyanki?
Kowa yana da ra'ayin shi. Ba wanda na sa wuƙa a wuya, ba wanda na fito na ce masa ko zai mutu ko ko sai yayi abin da nake so.
Sai yayi abin da kike so.
Wannan ra'ayina ne.
Idan ra'ayinta ne, bai kamata ta fito tana tallan ba, sai ta zauna akan ra'ayinta, ran zaɓe ta je ta zaɓi Tinubu.
To kin ji.
Aiki kuke karɓowa kuna tallan mutumin da ya cutar da Arewa.
APC da ni ina cikin
Kuma za ki tallata ta 100% a shekara ta 2020.
Insha Allah.
Duk mutumin da yake ɗan Najeriya, ɗan Arewa, ba na gani yana da wata hujja ko wani dalili da zai tallan APC a yanzu a wannan zamani.
Saboda me yasa?
Saboda ni abin da na yi believing da shi, tallan jam'iyyar APC a yanzu cewa Bola Ahmed Tinubu ya ci gaba da mulki, wani abu yana da alaka da rashin imani.
80% ko 75% na Kano da ana APC. Ba ba sa APC.
APC.
APC. Yawwa, akwai wanda suke yi na ƙasa, akwai wanda suke yi a bayyane, akwai wanda munafukan cikin APC din ne da sauransu. So mu mun sani. Ba lolin telling shi ya sani ba, tunda duk
Kannywood wata masana'anta ce da wata al'umma take ciki, wacce ita wannan al'ummar al'umma ce kawai wacce ba ta da ra'ayin kanta, saboda ita al'umma mutane ne ke kallanta, mutane ta suke bi, ra'ayin mutane take bi. Idan kuma ta ajiye ta dawo ɓangaren neman abinci, ra'ayin wanda ya bata take bi. Don haka su 'yan Kannywood 'yan talla ne.
Na karanci siyasa, waɗanda suka kirkiro siyasa a duniya ma, irin su Auguste Comte, irin su Karl Marx, irin su Aristotle, da suka kawo siyasa, mai suka ce? Sun ce who gets what, when and how ne.
Bai yi ƙarya zai kawo wutar lantarki, in bai kawo ba kada a zaɓe shi next day? Bai faɗa wannan ba?
To, ai har yanzu Ya ko ya faɗa.
Tsaya mana. Zai Zai samar da wuta, idan bai samar ma da wuta ba
Baka ji abin da ya ce ba?
To, amma ba ka ganin a yanzu lokacin da yana da sauran lokaci?
Najeriya.
Kai, kana jina?
An sai da wutar Najeriya kake son yayi kafin ya An sai da wutar Najeriya kuma ya nuna da su akan ya kawo
Kana jina, Malam Usman Mazu? Wallahi kaji Allah ɗaya nake gaya maka, kaji Allah ɗaya nake ce maka, duk ɗan arewan da ya tallan Tinubu a wannan zamanin bai da imani.
Idan aka kalle ki a matsayin yar masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, kina gani akwai wani ci gaba da jam'iyyar ta kawo muku ne wanda kike ganin cewa ya kamata a ce ki yi ta 100% a shekara ta 2027?
To, gaskiya APC tana kyautatawa Kannywood, kuma suna son mu kuma suna ƙaunar mu. Abu na farko, tun da muke Kannywood, shekaran nan ne gwamnati ta fara shigar da mu harkar siyasa, har ma ake ba mu appointment. To kuma in ka duba appointment ɗin da aka bayar, ba a taɓa bawa wani ɗan Kannywood appointment ta federal ba sai da state. State ɗin ma shi ma sai da shi mai girma Abba, gwamnan Kano, ya hau, ya ga irin gwagwarmaya da wahala da 'yan Kannywood suka yi mai wajen campaign ɗin shi, kuma ya kyautata musu iyakaci abin da yake ganin zai iya ba su na level ɗin education ɗinsu, domin har yanzu a Kano ɗin ba wanda aka ba commissioner. Kaga da an ba mu commissioner, DSS SSS ɗin kuma duka baki ɗaya kuma ba wani abin a zo a gani bane ba da aka ba su. Duniya ta kalli Kannywood in a different perspective, which kuma is a bonus, ko kuma in ce is a remark domin 'yan Kannywood. Ka manta cewa Aka samu.
Wata dama ce dai da aka samu.
Ka manta da cewa wannan abin Ali Nuhu ne, ba gidan su Musbahu bane ba, a ba ɓangaren Mansura Isa bane ba, a ba ɓangaren wani bane ba, a we are talking about Kannywood. Ba ma maganan cewa a Ali Nuhu aka bawa wannan abu, Kannywood aka ba wannan abu. Sannan kuma bayan wannan akwai abubuwa da yawa da gwamnati ta yi a gwamnatace da suka yi daga federal wanda akwai an danne shi ne, wasu sun ƙi magana a kai, wasu ma an yi shi ma ba mu san an yi ba. Ana misali, yanzu a nan NTA an yi studio, one of the biggest studio a arewa, one of the biggest studio a arewa. Wannan studio din da aka yi free of charge ne.
Babban studio.
Babban studio inda muke a nan din za ku iya ɗauka aiki na ku kai can ku je ku kuma free of charge, kuma an ajiye kayan aiki. Amma ka san me? Ba wanda ya sani a Kano and nobody is benefiting, domin wa'anda aka miƙawa ɗin su yi, su suka danne shi, sun ƙi yin magana. Yanzu da nake maka magana nan, akwai wani gida da ake ƙoƙari a buɗe mana yanzu a Kano, a nan Kano ɗin nan, is one of the biggest house da zaka iya zuwa ka samu gida, eh, da zaka iya samun kayan aiki na zamani na yin fim.
Babban gida ne shi Kamar Film Village zai zama?
Ba film village bane ba wannan, inda zaka je ne ka anshi equipment irin
Karɓi kayan aikin da za ka yi amfani.
Irin su latest camera ɗin nan da waye da
Waɗannan dai suna daga cikin manyan dalilan A Misbah Ahmad, kana daga cikin wanda kake ganin cewa duk wani ɗan Kannywood bai ma kamata ya bi jam'iyyar APC ba.
Dalilai na.
Shin menene hujjojinka kuma a daidai wannan gaba da ake ta cece kuce game da ita kanta harkar siyasa ne?
Dalili na shine dukkan mu musulmai ne, kuma mun san me Allah ya ce akan shugabanci, sannan mun san me haƙƙi na makwabci ko na yan uwantaka, mun san me jini. Idan ka kalli yankin da muke ciki a arewacin Najeriya,
A Najeriya ma gaba.
A arewaci, a inda nake muke magana yanzu, idan ka kalli yankin da muke ciki, daga hawan gwamnatin nan zuwa yanzu, talaka bai taɓa dariya ba. Duk abin da talaka baya so, shi Bola Ahmed Tinubu yake so. Duk abin da talaka ya ce a yi, to su kuma ba za su yi ba.
Kamar mai da mai?
Eh, idan aka ce da wannan kadamin ake kai, ɗan arewa cikakken musulmi ya ce ya ɗauko tallan Bola Ahmed Tinubu cewa ya ci gaba da mulki, To ka je- Ka je ka bincike imaninsa, akwai rashin imani.
Ya shi ma shi ma musulmi ne.
Amma kamar yanzu ita magana da ita Mansura take yi, tana magana irin gudunmawar da ya bayar musamman ga masana'antar.
Tana magana ta takaita ne akan Kannywood.
Dan ya takaita mani.
Ni na buɗe maka abin ne.
To ka gani ni
To idan na buɗe maka abin, sai in dawo kuma yankin mu. Ai shi na ce maka wannan ka takaita mun, ni ina ma magana kan arewa. Zan yi amfani da wannan dama in ja kunnen mutanen mu matasa yan arewa. Kada ka yadda wani celebrity ya zo ya gaya maka wai wani zaka zaɓa ko wani zaka bi. Wannan layin ya wuce. Wannan zamanin da waƙa ko tunanin wani ko fuskar wani za ta ja hankalinka akan yancinka, akan halin da kake ciki, ya wuce.